Rigar Datti, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Shiru Ashraf yayi yana tunani. Nafi ta ci gaba. Na ƙarshe, kar ka ce kishi ne ko wani abun, sai dai ina ganin ta yaya Abba da yake son ka auri Yaya Nisa zai ba da wasiyya akan a ba matarka ta farko? In dai har Yaya Nisa yake so ta zama matarka, ba na ji sai ya ce matarka ta farko. Sai dai kawai ya ba da ya ce a ba wa Yaya Nisa in aurenku ya tashi. Shiru Ashraf yayi yana tunani. Lallai wannan abin tambaya ne. Nafi ta ce, na yi mamaki da na ji wasiyar ta kuɗi ce. Ganin ba kuɗi kuka rasa ba. Ba na ji akwai dalilin da zai sa Abba ya ba da wasiyar kuɗi. Ashraf ya yi shiru yana tunani. Nafi ta matso da kanta ta ce, Yaya, kar ka damu da abubuwan da na ce. Zargina ne kawai, ba wani abu serious ba. Ta faɗa tare da ƙara shiga jikinsa. Ashraf ya yi shiru yana tunani. Ganin haka ya sa Nafi ta yi barci. Sai da ya tabbatar ta yi barci sannan ya jawo littafinsa ya zare jikinsa a hankali ya nufi falo. Can tsakiya ya buɗe inda ya ga Abba ya sa, "Babban burina bai wuce na ga na haɗa zuri'a da Muktar ba." Shiru Ashraf yayi ya daɗe kafin ya dawo ya kwanta. Da sassafe kuwa bayan sun yi sallah sun kwanta, sai da ya jira ta yi barci sannan ya zare jikinsa ya yi waje. Mota ya faɗa ya yi waje. Gidan Uncle ya nufa. Kafin ya ƙarasa ya kira shi a waya ya ce, don Allah ya fito waje za su yi magana ne. Yana zuwa ƙofar gidan kuwa ya ga Uncle a tsaye. Ashraf ya ƙarasa suka gaisa sannan ya ce, Uncle, za ka iya tuna me ya faru tsakanin Abba da dangin Momi kafin ya rasu? Uncle ya kalle shi ya ce, Ashraf, a ina? Hannu ya haɗe gu ɗaya alamar roƙo ya ce, don Allah ka faɗa min Uncle. Na san ba yanda za a yi case ya haɗa su da Abba a ce lauya ɗinsa bai san komai ba. Uncle ya yi ajiyar zuciya ya ce, mu shiga motarka. Nan suka shiga. Kun ji mutuniyarku na koya muku 1 2 3 4 ko? Allah ya sa mu dace. Yarinyar nan dai da take a tsumma kuke jin tana ɗan gwaranci, ita ce yanzu ta fara surutu. Allah dai ya raya mana, ya shirya mana, ya kare mana ku daga mungun baki. Amin ya Allah, shi ne abin fata. Hannu ya haɗe gu ɗaya alamar roƙo ya ce, don Allah ka faɗa min Uncle. Na san ba yanda za a yi case ya haɗa su da Abba a ce lauya ɗinsa bai san komai ba. Uncle ya yi ajiyar zuciya ya ce, mu shiga motarka. Nan suka shiga. Uncle ya kalle shi ya ce, Ashraf, menene dalilin ka na son jin abin da ya riga ya wuce? Ashraf ya kalli Salim cikin zaƙuwa ya ji ya ce, ba komai, kawai so nake na ji ne. Salim ya jinjina kai sannan ya ce, mahaifin Ruma ya fara kasuwanci bayan ya yi ritaya. Ko da yake ba wai farawa ya yi ba, don dama Hashim mahaifin Habib ɗan kasuwa ne. Kasuwancinsu ya bunƙasa a lokacin da Abbas arzikinsa da matsayinsa ya fice a garin nan. Ba zan manta ba, bayan ka gama sakandare ka shiga firamare 1, wannan mummunan al'amari ya faru. Hisham da mahaifinsa suka yo dila ɗin kaya mai uban yawa, wanda ya ƙunshi kusan duk arzikinsu. Sai dai kaya aka hana su shigowa. Kwastam suka riƙe musu kaya gaba ɗaya containers ɗinsu. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Duk yanda suka yi a bar musu kayansu su wuce, amma ina, sam abu ya ƙi yiwuwa. Ashraf ya kalli Salim cikin mamaki ya ce, sun yi oda ɗin abu mara kyau ne? Ajiyar zuciya Salim ya yi ya ce, ƙwarai kuwa, sai dai sun ɓoye hakan. Ganin ba yanda za a yi kayansu ya fito ga dukiyarsu duk tana ciki ya sa mahaifin Ruma ya yanke jiki ya faɗi. Tashin hankali ya ƙara tsananta. A wannan lokacin nan Hashim ya samu Abbas ya ce ya taimaka su yi cuwa-cuwa a sakar musu kayansu. Abbas mutum ne mai tsaurin gaske. Jin Hashim ya zo mai da wannan uzuri ya sa ya mai duban ƙurilla ya ce, Hashim, mai kuka sako a cikin kayanku? Ran Hashim ya ɓaci ya ce, ko ma me muka sako ai ya zamar ma dole ka taimake mu. Ganin mu ne muka samar ma aiki har ka kai matsayin da kake a yanzu. Abbas ya ce, bai zamar min dole ba. Don kuwa in har abin da kuka ɗauko akwai abin cutarwa, to wallahi ko ɗana Ashraf ne ba zan taimaka mai ba. Nan dai suka rabu zuciya ba daɗi. Bayan Abbas ya yi bincike nan ne ya gano mugayen abubuwan da ke ƙasan kayayyakinsu, ciki kuwa har da hodar Iblis da 'yan ƙananan makamai. Ba ƙaramin tsorata Abbas ya yi ba. Ya samu Hashim cikin tsananin fushi ya ce, Hashim, da hankalinka za ka saro wannan mugayen abubuwan? Hashim cikin zafin rai ya ce, ce maka aka yi nawa ne? Na wani abokin Abba ne, ɗan majalisa ne, ya ce mu taho mai da saƙonsa. Ran Abbas ya ɓaci ya ce, To mai ya sa shi bai yi magana an sakar muku kayan ba? Hashim ya ɗan shafi kansa ya ce, tun bayan faruwar abin nan ya bar ƙasar ma gaba ɗaya. Ba yanda za mu yi mu same shi. Abbas ya ce, kana so ka ce min kaf mugayen abubuwan nan ba naka ko na Abba ko ɗaya ba ne ba a ciki? Hashim cikin hasala ya ce, akwai mana. Bayan ya ce mu taho mai da shi ni ma na yi tunanin sawa a ɗan samo min, jin yadda suke da tsada sosai. Abbas ya buɗe baki cikin mamaki ya ce, Hashim kanka ɗaya kuwa? Hashim ya miƙe rai a ɓace ya ce, me? Yanzu don ka zama babban mutum kana tunanin za ka wulaƙanta mu? To wallahi ka yi kaɗan. Dole ne ka je ka san yadda za ka yi su sakar mana kaya. Yana kaiwa nan ya nufi hanyar waje. Daidai nan Ruma na kawo kai. Abbas ya miƙe ya ce, ba dole a ciki. Sannan tun da dai ba ku ji kunyar cutar da mutane ba, ba na ji ni ma ya zamar min dole na bi bayan ku. Ka san in ka sai da hodar da makaman waɗanda za a cuta da su? Ka san bayin Allahn da za a halakar da su? Maimakon ma ka ɗauki laifinka a kan kuskuren da kai sai ma gani kake ba ka aikata komai ba. Hashim ya kalli Ruma ya ce, ke Ruma. Momi ta kalli yayanta cikin tsoro. Ya ce, wuce mu tafi gida. Da alama Abbas ba son ki yake ba in har ba zai taimaki mahaifinki da ke kwance a gadon asibiti ba. Saboda wani shirme can da zuciyarsa ke sanar da shi. Nan ya yi waje Ruma ta bi bayan shi. Abbas ya yi shiru yana mamakin wannan al'amari. Sai dai tabbas in har zai taimaki Hashim to lallai sai ya yi nadamar abin da ya aikata. Ashraf ya kalli Salim, jin ya yi shiru ya ce, Uncle, sai aka yi yaya? Salim ya goge gumin da ya keto mai ya ce, an yi haka da kwana ɗaya Allah ya ɗauki ran mahaifin Ruma, wanda kuma shock ɗin mutuwarta ya kwantar da mahaifiyarta ta samu ciwon paralysis. Idanu Ashraf ya zaro tsananin tsoro ya kama shi. Salim ya yi ajiyar zuciya ya ce, Abbas ya yi da na sani sosai na ƙin taimaka musu da wuri, shi kuma yana ganin dole ne Hashim ya yi nadama saboda gaba. Sai dai faruwar wannan mummunan al'amari ya tada hankalin kowa, ya yi nadama ta ƙin ƙarawa. Gani yake da ya taimaka da wuri Abban Ruma ba zai rasu ba, haka ma mahaifiyarta ba za ta kwanta rashin lafiya ba. Sanda Abbas ya je gaisuwa Hashim ya sanar da shi kada ya kuskura ya sa a saki kayan ba sa so sun kuma fahimci abin da yake nufi. Ya yi ɗan huci sannan ya ce ka ji abin da ya faru. Ashraf banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da yake yi. Can ya daure ya ce na gode uncle. Salim har ya buɗe ƙofa zai fita Ashraf ya ce, maganar wasiyyar Abba ta matata ta farko fa, ka san dalilinsa na yin hakan? Salim ya girgiza kai ya ce ban sani ba gaskiya sai dai na san ana gobe zai yi hatsari. Kun yi tafiya da kai da shi da Malam kun je ƙauyuka ba da taimako. Yana dawowa a daren ya bani wannan takardar. Ashraf ya yi ajiyar zuciya sannan ya ƙara cewa na gode. Salim har ya fita ya dawo ya ce, kar fa ka kawo komai a ranka. Ka san Hashim na son ka. Ashraf ya ɗaga kai alamar to. Uncle na tafiya ya kwantar da kansa a jikin kujera yana fitar da numfashi sama-sama. A hankali ya ja motar ya nufi ofis. Ji yake numfashinsa na fita da sauri da sauri. Dole ya yi fakin a gefen titi tare da kwantar da kansa kan kujera. Waya ya ɗauka ya ma Ɗanliti text ɗin inda yake sannan ya maida kansa jikin kujerar. Nafi kam ƙarfe 7 ta tashi saboda tana son Ashraf ya yi break kafin ya fita. Sai dai me? Ba ta ga kowa a kusa da ita ba. Hakan ya sa ta fito falo da sauri. Nan ma ba Ashraf. Ta zauna a kan kujera tare da kiran lambarsa. Sai da ta kusan katsewa sannan ta ji ya ɗaga cikin wata irin murya mai tsoratar da mai sauraro ya ce, "Hello." Miƙewa ta yi a tsorace ta ce, "Yaya mene ne, me ya same ka?" Sama-sama take jin numfashinsa. Ganin yadda ta rikice ya sa ya yi saurin katse wayar. Zubewa ta yi a ƙasa tana jin zuciyarta tana ƙuna. Hawaye ne ya zubo mata ta dafa kanta ta ce, "Wannan wani irin masifa ce? Ya Allah ka dubi wannan bawan naka ka sassauta mai ka agaza mai." Ƙara kiran wayarsa ta yi sai ma ta ji ta a kashe. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi ɓangaren Momi ba tare da tunanin komai ba. Momi kam tana zaune kan sallaya tana kallon su Afra sun gama shiryawa za su tafi makaranta. Ta yi musu sallama suka yi waje. Suna fita ita kuma Nafi tana shiga. Momi cikin mamaki ta kalle ta. Zubewa Nafi ta yi a gabanta idanuwanta na zubar da hawaye ta ce, Momi don Allah ki tausaya wa Yaya ki sanar da shi dalilinki na ƙin shiga harkarsa da kula shi da nuna mai soyayya. Momi ta buga mata wani kallo za ta yi magana Nafi ta katse ta da sauri, tare da haɗe hannayenta cikin sigar roƙo tana kuka sosai ta ce, "Kin taɓa tunanin yadda yake barci da yadda yake rayuwarsa?
A da na ɗauka ina cikin bayin Allah wanda suke buƙatar a tausaya musu, sai dai yanzu na fahimci cewa ni ce ya kamata in tausaya ma wasu, ba dai a tausaya min ba. Duk wahalar da na sha a ƙauye har Yaya ya tausaya min ba na ji na kai kashi 10 a cikin ɗarin wanda Yaya yake fuskanta. Ta ɗan ja hanci sannan ta ci gaba. He is so lonely. Mutum ne wanda bai yarda da kowa ba sai kansa. Momi, na san har ƙasan ranki kina tausaya mai, sai dai shi a kullum kina ɗaya daga cikin mutanen da suke baƙin ciki ga rayuwarsa. Gani yake ba son shi kike yi ba.
Ke ma kina ɗaya daga kashi 20% na baƙin cikinsa da damuwar da ke ransa. Nafi ta ƙara matsowa tana kuka ta ce, "Na roƙe ki Momi ki tausaya ma wannan marayan ɗan naki, ki sanar da shi dalilinki na mai haka, ki kuma ja shi a jiki. Mutum ne wanda bai san daɗin uwa ba." Idanun Momi ne suka cicciko. Nafi ta yi ƙasa da kanta tare da share hawaye ta ce, "In dai ni ce ba kya so zan bar Yaya har abada. Zan koma ƙauyenmu. Sai dai don Allah ki duba darajar Allah ki sassauta ma wannan ɗan naki. Maraya ne shi, ke ce gatansa. In har kika nuna ba kya son jininki, waye zai so shi? Na roƙe ki Momi don Allah." Kuka ne ya kubce mata kawai ta kifa kanta a ƙasa tana kuka. Da sauri Momi ta miƙe ta yi cikin ɗaki. A bakin gado ta zauna ita ma tana kuka. Nafi kam ta daɗe a gun kafin ta tashi a hankali ta yi waje. Ta je fita daga ɓangaren sai ga Anisa. Sam bata kula da ita ba saboda hankalinta sam baya jikinta. Ji ta an bangaje ta da ƙarfi har ta baya taga-taga kamar za ta faɗi. Ta ɗago idanuwanta da suka sha kuka ta kalli Anisa. Anisa ta sa hannu ta daki kafaɗarta da ƙarfi ta ce, "Me? Kuka kike don an ce dole ki rabu da mijina? Ko kuwa da kina tunanin banza ta sha ni ne?" Ran Nafi ya kai ƙololuwa gun ɓaci. Ta kafe ta da wani mugun kallo. Anisa ta matso ta ce, "Ke, ni kike yi ma wannan kallon?" Ta faɗa tana kallon Nafi. Nafi ta ƙi ɗauke idanuwanta. Haushi ya kama Anisa. Ta ɗaga hannu za ta mari Nafi. Nafi ta riƙe hannun da sauri sannan cikin dakakkiyar zuciya ta ce, "Kada ki kuskura ki ƙara tunanin dukana. Ni ce matar Yaya ta farko balle ki yi tunanin na yi miki ƙwace. Sannan uban me kika tsinana ma Yaya? Baƙin ciki ko me? Tun da kike da shi kin taɓa kula da halin da yake ciki? Kin damu da cinsa sannan sai an yi magana ki ce ke matarsa ce?" Ta cillar da hannun Anisa ta ce, "Da rashin wayo ne ya sa na bar mijina a kulawarki. Sai dai yanzu ni zan kula da abina. Ni zan ba shi haƙƙin da mace ke ba mijinta." Tana kaiwa nan ta yi waje a fusace. Anisa kam kasa motsi ta yi mamaki da tsoron yadda yarinya ƙarama ta kafe ta da ido da kalamai take yi. Tana shiga ɗakinsu ta faɗa kan gado. Little ce ta shigo riƙe da flask na abinci a hannunta. Nafi ta kalle ta, haka kawai ta ji zafin ganin Little da kular abinci. Ganin kallon da take mata, Little ta ce, "Fina, menene?" Nafi ta share ƙwallarta ta ce, "Little, me yasa ba kya jin ɗan uwanki a jiki?" Little ta yi mata kallon mamaki ta ce, "Wani ɗan uwana kuma?" Kai Nafi ta girgiza alamar ba komai. Sannan ta maida kanta kan gado. Yau zafin kowa take ji har ita kanta. Yanda numfashin Ashraf ke fita da sauri ya kasa barin kunnenta. Idanu ta rintse cikin ƙunar zuci ta ce, "Allah ka agaza ma wannan bawa naka." Ni ma na ce amin. Ashraf na nan a zaune ɗan Liti ya iso a kan babur. Nan Ashraf ya miƙe ya matsa ɗayan ɓangaren shi kuma ya shiga. Kallonsa ɗan Liti ya yi cikin kulawa ya ce, "Me ya faru?" Kai Ashraf ya girgiza a kan ba komai. Sannan ya ce, "Mu tafi ofis." Sun isa Ashraf ya shiga ofis ɗinsa ya kulle ƙofar tare da ba sakatare ɗinsa umarnin kar a bar kowa ya shigo. Takarda ya ɗauko babba ya rubuta Abbas, Mukhtar Hashim, Ruma, Auwal Max. Shiru yayi yana kallon takardar kafin ya ce, "Komai ya yi connecting da Momi, yayanta, mijinta na da, mijinta na yanzu. Ita ma da ita aka ɗau fansa saboda suna ganin Abba ne sanadiyyar mutuwar mahaifinta." Da sauri ya girgiza kai ya ce, "Abba ai ba mijinta ba ne ai." Shiru yayi yana tunani kafin ya miƙe ya ɗauko ruwa a firij ya kafa kai, sai da ya shanye robar ruwan tas sannan ya ce, "Cikin ɗaya biyu, ko da ita aka yi ko kuma ba a son ranta aka yi ba." Waya ya ɗauka da sauri ya kira Ɗan Liti ya ce, "Ina so ka min bincike akan dukiyar Alhaji Hashim inda muka je ran nan." Ɗan Liti ya ce, "Amman ta yaya?" Ashraf ya ce, "Zan turo maka lambar wani ɗan sanda ka je gunsa zai taimaka ma." Yana kaiwa nan ya kashe. Sai yanzu wani abu ya faɗo mai. In har dukiyar Daddy gaba ɗaya ya sa ta a cikin wannan dila ɗin da suka yi, Ta yaya ya farfaɗo cikin ƙanƙanin lokaci? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.